Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Haka gajiya da aiki?
Kin san satin nan za a koma makaranta. Shi sa nake so in gaggauta biyan kuɗin makarantar yara. 'Ya'yan 'yan uwana nake biya ma kuɗin makaranta.
To ku bari sai gobe da safe mana.
Kin san idan za a aikata alkhairi ba a san jinkiri. Idan kai niyya kawai ka aikata, ka fi samun lada a wurin Ubangiji.
Gaskiya ne. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya duba bayan ka kai ma.
Amin amin.
Gaskiya kowa zai so samun ka a matsayin ɗan uwa.
Kamar yadda kowane namiji zai alfahari da samun ki a matsayin matarsa ba.
Waɗanda kai wa hidima lokacin kana raye, yanzu sun yi watsi da naka iyalin. Ba ma iya watsi ba kawai, abin da ka bari ma sun handame. Wai wanda yake biyan kuɗin makarantar 'yan uwansa, yanzu 'ya'yansa aka koro? Allah ya gafarta maka.
Haƙuri alhamdulillah. Amin amin, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. To amin amin, na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Salamu alaikum.
To sai an jima. Wa alaikum salam. Ya yi Sadi. San da zuwa.
San kai.
Ina yini?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ƙarin haƙurin mu.
Kai, abin da nake so in tare ki da shi kenan ni ma ya haƙurin mu.
Haƙuri alhamdulillah.
Kai, muna ta ji mai. Wallahi ya yi Nuren mutuwa ta mai gaggawa. Yayin Nuren, Allah ya ji kanka da rahama. Allah ya gafarta maka. Kai, rayuwar nan tana ban tsoro. Kin ga na yi zuwan ba zata ko?
Eh wallahi.
Wallahi magana na zo mai mahimmanci da ke.
Ina sauraron ka.
Ah, mukullin motocin nan suna nan dai ko?
Suna nan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ki ɗebo min su.
In ɗebo maka su kamar yaya?
Yaya kamar yaya? Yanzu dukiyar Binta ban da hurumin da zan kare mata mutuncinta. Mahaifinta shaƙiƙi na ne. Haba, Sadiqa. Ban yi tunanin wannan magana za ta fito da gabakin ki bayan da kike da hankali.
Amma sai nake ganin magana fitar da gado a wannan lokacin yayi wuri.
Kuma gaskiya ne wannan shawarar taki, gaskiya abin a duba ne. To ba damuwa, gobe zan dawo. Kin ga akwai wata magana ma sai dai mu ɗora. Ai kina da hankali, Sadiqa. Kina da hankali, mutum ne kirki ta ana yaban ki ko ina. Wallahi Sadiqa, Allah ya miki albarka. Wallahi in kika tunatar da ni a rayuwa sai in je abubuwan duk gaba ɗaya na sake dawowa hayyaci na zan koma.
Allah ya tsare, a gaida mutanen gida.
Ban ganta ba.
Tana ɗakin ta.
Kai, kin ga wani ikon Allah, masu shagunan unguwarmu ina ta so in zo in siyo mata shawarma da boga, wallahi duk a kulle. Kai, Allah sarki, rashin rabo. Bari in Za su ji.
A gaida mutanen gida.
Da yana taho mata da shi dan ita tana son boga. Allah ya tsarki binta wai Allah.
Wata baƙon lamba na kira na. Ai wannan kuma. Hello, salamu alaikum. Okay. A ina? Station. Okay. To ba komai, ba komai. A'a. Zan zo, ba komai.
Wani lafiya, waye kuma a police station?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk!
Talk. Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da siyarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
Wata baƙon lamba na kira na. Ai wannan kuma. Hello, salamu alaikum. Okay. A ina? Station. Okay. To ba komai, ba komai. A'a. Zan zo, ba komai.
Wani lafiya, waye kuma a police station?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye banda Sadi? Wannan abu ni yana bani mamaki, na rantsi da Allah. Wai yanzu matar Sadi aka yi waya ya je ya rigima ko ya shiga rigima ne, wai an kai shi police station. Kuma wai suna expecting ni in je.
Subhanallahi, shi kuma Sadi ya Sadi me ya haɗa shi da 'yan sanda kuma?
Wallahi tallahi da na san haka ne wallahi ko nan ba zan ɗauka ba.
Wani bai kamata ka faɗi haka ba, ba ka san an ce ɗan uwa rabin jiki.
Ha ba wani ɗan uwa da kalmar ɗan uwa ake ta amfani, me ba ne masa duk abin da za a yi ka fita daga cikin irin wannan an maka. Ka zo ka ce jari amma ka ce kaza amma to kullum kuma akan kaza ƙare da irin wannan abun.
Ka yi haƙuri, ka san fa bana son in dinga ganin ɓacin ranka. Yanzu abin da ya kamata a yi shine tashi za ka yi ka je police station ka yi belinsa. Amma kafin nan ka jira ni in ƙarasa abinci, in ka ci sai ka je.
Ba komai diya. Ni ma bari in shiga matsar ruwa fita za ka yi, amma wannan ba rayuwa ba ce. Rufa asiri. Ce mutum ba za ka girma ba, ba za ka girma ba. Kenan dan ɗan uwa ko wannan ne kai ai irin wannan sai ka gaji.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Dama abin da ya sa na tsaye da kai, wallahi yau ko abin da za a ɗora a cikin gidana babu. Shi sa na ce to bari in faɗa maka ko Allah zai sa na dace.
Dan ganganci wannan ai ba tsari ba ne. Kuma har sau nawa za a ringa ɗaukan abu ana baka kana lalata shi? Magana ta Allah, bari ka jin gaya ma, ba ɗauka a bawa mutum kuɗi shine taimakekeniya ba. A ɗauki jari a bashi, zan yi wannan, amma ka sani cewa wallahi shine na ƙarshe. Idan na ɗauki jari na baka, ruwanka ne kai amfani da shi inda ya dace. Idan baka yi amfani da shi yadda ya dace ba, ruwanka. Wannan ɗin ma abin da ya sa zan yi wallahi saboda matarka ne. In dan ta kai ne, wallahi ba zan ba. Ka fuskance ni?
A'a, wallahi zan yi tattali in Allah ya da aini ban da matsala.
Za ka iya ɗaukan doki ka kai shi bakin ruwa, amma ba ka iya danna dokin ya sha ruwa ba. Ba za ka iya danna kan doki ya sha ruwa ba. Wannan proverb ɗin na gaskiya ne. Ka tsaya ka nutsu, ka san abin da kake na rayuwa. Ni dai na gaya ma.
To za ka abin in kira ka a waya?
To, ana jira na a kasuwa, zan tura maka. Ba kuma na san wannan kiraye kirayen naka, na sani.
Ai wannan kunyata ni ne ma ka ce wai saboda matata zaka ban jari. Kai da ɗan uwanka in baka mana ba wa zaka wa? Ai wallahi tallahi ka dinga ba mu kenan, kuma wallahi kana bani kashewa zan yi. Ai haƙƙina ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba kira ni ba?
A'a, ba wanda ya kira ka.
Shayi ne?
A'a, kunu ne. A zuba abinci ne?
A'a, ki bar abincin nan. Ina tunanin sai na watsa ruwa gaskiya.
Ya na ga ka ɓata rai, kunu ne ba daɗi?
Kawai yaya Nurin na tuna. Gaskiya masu magana sun yi daidai da suka ce arziki, arziki sunansa arziki. Sai suka ce da arziki a garin wasu gwanda a garinku, sannan da arziki a garin na kuma gwanda a gidanku, a gidan na kuma a ɗakinku, a ɗakin na kuma a wurinka.
Ai ko dai bai kamata ka faɗi haka ba.
Me yasa?
Na ga yaya Nure ne ɗan uwanka ne kuma yana taimakon ka.
Wani irin taimako? Duk kuɗin da yake da shi kuma a banna a haka?
To me kake so ya yi maka wanda ya wuce abin da yake maka yanzu?
To yanzu me yake min?
Kar ka zamo ciki mai manta kyautar jiya mana.
To shi ne nake cewa me ya min, ki faɗa min.
Gashi kuwa ya je ya yi belinka, kuma kai ka faɗa min da bakinka cewa har bashin da ake banka ya biya maka.
300,000 ce fa. Mece ce a cikin 300,000? A arzikin da Allah ya mishi me 300,000 a ciki?
Haba mai gida, 300,000 ku ai kuɗi ce. Kar ka zama kaza mai ci ta goge baki mana. Bawan Allah nan ya sai mana gida, ya kai ka ka sauke farali, ya baka jari.
Da Allah ni ki mun shiru, da Allah. Da Allah ni ki mun shiru.
Naga kuma duk wata haihuwa a gidan nan shi yake mana ragon suna.
To kai yayi mana. Rago zai gagare ni siya ne? Zan iya siyan kayana in ma bai siya ba. Ke ni fa zuciyata bata mutu ba fa. Da kafata nake tsaye. Kawai dai haƙƙinsa ne ya taimake ni, kuma dole sai ya taimake ni. Saboda ni ma haƙƙina ne. Haƙƙina ne saboda addini ya ɗora shi akan cewa ni ma sai ya taimake ni saboda ni jininsa ne. Ke na fara ganin fa zaƙewan ma fa da kike yi yanzu har ta kai ta kawo ma ya fi ganin darajar ki fa a kaina. Don har yana faɗa min cewa wani wai darajar ki nake ci, har yake min wa'yansu abubuwa.
Ai kwa kamata yayi idan ba mu gode wa yaya Nuraini ba, bai kamata mu zage shi ba.
Ni in ba ma abin nan ba, wai na faɗa wa mutumin nan cewa abincin gidana ma ya ƙare, kawai ya ɗauko naira 30,000. 30,000. Kai, kai, 30,000.
Yanzu me 30,000?
Ni ko dai sai na ga kuɗin kamar da yawa.
30,000 nan?
Ni idan baka son 30,000 ɗin sai ka min kyautar ta.
To ba zan bayar ba.
To ai shikenan, ba damuwa. Ni ma yana turo min nawa.
Ke kin fiye shishigi, ki ta shiga tsakiyar 'yan uwa. Dan uwanki ne wai? Ba dan uwana ba ne? Kuma in an yi magana sai ki dinga cewa wai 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 ke da sai ka ce irin ke ta daban ɗin nan ce.
Da ma a ce Nuran zai dawo. Ya so ya ga irin ƙaunar da 'yan uwansa suke nuna masa. Na san ba zai yi mamaki ba. Saboda ya sani cewa dukiyarsa suke so. Ko kwana 7 ba a yi da rasuwarsa ba. Ku duba irin wannan salama haka. Allah ya kyauta. Allah ya gafarta maka. Allah ya saka.
Ya Bello.
Na?
Mami tana kuka.
Kuka kuma?
Eh.
To shin yanzu da me zan ji? Ƙoƙarin nemo kuɗin makarantar yara ko kuma fafutuka yadda zan samu tsira da wannan gidan? Barista Sani zan fara kira a waya? Na sanar da shi zuwan wannan takardar ko kuma shugaban makarantar zan kira? Bello. Sadiq, ya na gan ku haka? Lafiya?
Musaddiq ne ya zo ya ce min wai kina kuka.
Kuka kuma?
Ya mana ga hawaye a idonki.
Bello, mura nake. Mu je yanzu ba muku abinci ku ci.
Can.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana.
Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuban Tsire a cikin shirin Kwana 90. Muna gabatar muku da Abu B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, Treloli ko kuma Tifa na ɗaukar yashi. Za ku iya sayan kai ko kuma bodi.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
Wata tanka, LLP tanka da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Katafila, excavators, grader, loader, Sparko domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka ne domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan gano Dalar Gaida, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
Bello. Sadiq, ya na ku haka? Lafiya?
Musaddiq ne ya zo ya ce min wai kina kuka.
Kuka kuma?
Ya mana ga hawaye a idonki.
Bello, mura nake. Mu je yanzu ba muku abinci ku ci.
Can.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Amma Momi, kin sha maganin mura?
Na sha. Ku zauna in je in zubo muku abinci.
Momi, Momi. Amma mu cire kayan makaranta?
Yanzu nake tunanin in mai da ku kuka ci abinci. Zan je in kira malamin ku yanzu. Assalamu alaikum, Malam Yaya.
Hajiya Sumayya, barka dai.
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah.
Malam Yaya, na ga an koro min yarana daga makaranta.
Kin san fa wannan shine term na biyu da ba a biya musu kuɗin makaranta ba.
To amma ina gaya maka, Malam Yaya, na ce maka akwai kuɗin da nake jira ƙarshen wata, idan aka samu insha Allah zan zo na biya.
Hajiya, kin san in dai don ni ne ba za a samu wannan damuwar ba, tunda na san halin da ake ciki, abin ne ya fi ƙarfi na. Shugaban makarantar ce ta bayar da wannan umarnin.
Malam Yaya, baka mata bayani ba?
Babu irin bayanin da ban yi mata ba, kai daga ƙarshe ma balbale ni ta yi da faɗa.
To amma ai ta sani lokacin da mahaifinsu yana raye duk ba a haka. Ƙarshe ma har na shekara ana biya musu.
Ki yi haƙuri Hajiya, ki daure ki samu lokaci ki zo ki yi mata bayani ko za ta gane.
Ba damuwa insha Allah.
Amma ki bari sai gobe, yanzu ba ta makaranta.
Allah ya kai mu.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Kai jama'a, har kun fara ɓata min gida daga zuwanku, to goben nan zan mai da ku makaranta.
Amma malaman makarantar mu ta ce in har ba a kawo kuɗin makaranta ba to kan mu ƙara dawo.
Eh, insha Allah ba zan daɗe ba zan biya. Zan je ma in yi magana da ita. Ku zo ku ci abinci. To. Yawwa. A'a. Bello, zo ka ci abinci mana.
A'a mama, ni ba zan ci ba tunda dai kullum sai dai ki ba mu ci amma ke ba za ki ci ba.
Kana ji? Na fi so ku dinga ci ku ku ƙoshi domin ku samu hazaƙa wajen fahimtar karatu. Ka ji? Ta so ka ci abinci.
Amma mama, ke ma kina buƙatar abinci domin ki gina jikinki.
Ina ci ne ma, amma ka zo ka ci, ka ji?
Amma mama, in dai kina so in ci sai dai idan mu ci a tare.
Shi ne matsalar ka?
Ƙwarai kuwa.
To je ka ɗauko mana cokali sai ka zo mu ci. Allah ya albarka.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Ranki ya daɗe, a taimaka. Dan Allah, dan Annabi, insha Allah ƙarshen wata zan biya.
La'akari da yadda mijinki yake ƙoƙarin biya wa 'ya'yanki kuɗin makaranta kafin Allah ya yi masa rasuwa. Wannan dalili ne yasa nake ɗaga miki ƙafa. Ni kaina da kike gani akwai nauyi iri-iri a kaina. Akwai biyan albashin malamai, akwai biyan kuɗin haya.
Wallahi duka na fahimta ranki ya daɗe. Kin san zaman yara ne a gida haka babu daɗi, ba sa zuwa makaranta. Kuma ana yin abubuwa da yawa waɗanda kuma za su iya wuce su. Amma dan Allah, dan Annabi a yi haƙuri. Ni ma akwai kuɗin da nake sa rai insha Allahu ƙarshen wata. In dai an biya ni, in Allah ya yarda, insha Allahu zan biya ranki ya daɗe. A taimaka mu.
Yanzu ina yaran suke?
Suna waje, da su muka zo.
Shikenan, a kira wasu su koma aji.
Kai, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya duba bayan ki ke ma, na gode.
Amin ya Allah, wannan duk yi wa kai ne, amma don Allah a ƙoƙarta zuwa ƙarshen wannan watan.
Insha Allah. In Allah ya ranki daɗe, na gode, zan tafi.
To, Allah kiyaye. Amma don Allah a yi ƙoƙari fa.
Insha Allah.
Mom, tafiya zaki kin biya mana kuɗin makaranta?
Zan biya sai ƙarshen wata, amma ku koma ciki kun ji? Mutuwa mai tonon asiri.
Ajiya, ki bar mu wannan takardar a gurina. Na san yadda za a yi da su.
Wani irin kwantar da hankali na? Alhalin kana kallo gidan ma da muke zaune shi ma so suke sai sun karɓe shi. Wannan wace iriyar masifa ce?
Wannan shi yafi komai sauƙi. Kamar yadda suka je suka nemo court order na a fitar da ke daga cikin wannan gidan. Ni ma wannan hanyar zan bi in je in nemi court order wacce za ta yi cancel din wannan takardar tasu.
Kana ganin kuma haka zai yi?
Wannan shi yafi komai sauƙi. Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta yaya za a ce ma ki fita daga gidan magada? Alhalin kuma magadan ma ke kika haife su. Wato idan su ya rufe. Yau zan fara aiki akan wannan takardar insha Allah. Allahumma amin.
Na gode sosai.
Allahumma amin.
Na ce ka yi haƙuri barista. Wannan account ɗin naka na Opay shi ne dai har yanzu zan ɗan sa maka ɗan wani abu dai wanda dai ba a rasa ba kaɗan sha mai.
Haba Hajiya Sumayya. Ni ban baki kuɗi ba, ke zaki bani? Yanzu fa kika gama gaya min cewa an kori yara daga makaranta saboda rashin kuɗin da za a biya nata.
Ko daidai na kai.
Hajiya, wallahi ba raina ne ba. Ai ni babban burina na ga yadda za a yi dukiyar marayu da hannunsu. Banda yanayi na rayuwa ma, Da ya gifta a tsakani da kuma abubuwa sun min yawa. Kuɗin makarantar su Bello da ni zan biya musu. Amma ki yi haƙuri, Hajiya.
Ba komai wallahi, na gode ma.
Yawwa Hajiya, haka nake so.
Allah ya saka da
Allahumma amin.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Assalamu alaikum. Baffale. Ai abin da kai harshashe. Ta zo gurin baristan nan. Dan yanzu yanzun nan ta fita. Ƙwarai kuwa. Baiwar Allah, ki daina ɓata lokacinki don ba za ki nasara ba.
Wasiyar rayuwata.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.